Idan kika wulaƙanta uwar mijinki, baki san darajarta ba, baki san kimarta ba, ke ma haka wata ran za a yi miki. Ke kuma uwar miji, ke ma ki ritsa mutuncin. Kai kuma wanda ka auro, ɓangaren uwa daban, ɓangaren mata daban, kowa da hakkinta.
Magana.
Ka san yanzu muna lokaci ne na bukukuwa, ana ta auratar da 'ya'ya. To yanzu matsalar da yara suke samu, a ce wai in za a yi ma yarinya aure sai ta ce wai kina da hawan jini ko kina da ulcer. Ka san me hawan jini da ulcer? To uwan miji.
Na ɗauka rashin lafiya.
A'a, uwan miji. Ƙawayen za su fara tambayan ta. To kaga tun daga waje an fara samun matsala, shi miji bai san me ake nufi ba. Duk yarinyar da za ta zo ta samu uwan miji, farko dai abin da zan fara cewa, idan ba haifi yaron nan ba, ta ina za ki gan shi ki aure shi? In baki daraja mahaifiyar shi ba, to ke ma baki san darajar mahaifiyarki ba. Kuma ki tuna auren ki aka yi aka kawo ki gidan nan, za ki haifi mace, za ki haifi namijin Allah ya baki. Ke ma wata ran uwan mijin wasu ne. Idan kika wulaƙanta uwar mijinki, baki san darajarta ba, baki san kimarta ba, ke ma haka wata ran za a yi miki. Kuma ina so duk wanda suke irin wannan kalmar su daina. Duk wanda ya san darajar maman shi da baban shi, to dole ya daraja na wani. Amma in baka san darajar shi ba, dole ka wulaƙanta na wani. Mata, ku rinƙa ma kanku faɗa, irin matan da ake aure yanzu. Ke kuma uwan miji, ke ma ki ritsa mutuncin ki. Kai kuma wanda ka auro, ɓangaren uwa daban, ɓangaren mata daban, kowa da hakkinta.
Wato shi ma mijin kenan.
Shi ma mijin.
Ya tsara haƙƙin matar shi da na mahaifiyar shi kowanne daban.
Shi ma ya tara haƙƙin uwar shi da na mahaifiyar shi, yawwa. Ke kuma uwar mijin, ke ma lokaci ki daina sa ido akan abin da ake ma yarinya. Lokacin da kika ci daɗin ki ke ma da mijinki, ba wanda ya sani. To ke ma yanzu tana lokacin ta, ki ƙyale su. Ki ƙyale su su abin da suka ga dama na abin wanda in bai saɓa ma Ubangiji ba. Saboda wasu komai aka ma suruka sai ta ce sai an mata, ta zama kaman kishiya. Komai za a yi mata sai an zo an zayyana mata an kawo mata. Wata ma da ana wucewa da leda ta ce a kawo ta ga ko meye. Me naki ita uwar miji, me naki a ciki?
Ita uwar mijin kenan.
Me naki? Kin ci fa zamanin ki. To saboda haka kowanne da ɓangaren shi, ki riƙe darajar ki. Ke ma yarinya ki riƙe darajar uwar mijinki, dan uwar ki ce. Tunda in bata haifa ba, ba za ki aura ba.
To gefen su ƙawayen amaryan fa, wanda za ki ga kafin a yi auren suke cewa ulcer ulcer ɗin da ke ce suke zuga amaryan har su kai ta su baro.
Su kai ki ki baro, su ba su samu shiga ba, su ingiza ki, ke kuma ki zo ki ji wannan kalmar ya ce to koma ki je ki haɗu da su. Ƙawaye, ƙawa dai ƙawa in ba ta kirki ba ce, wallahi ki fita harkar ta. Duk ma mai ce miki haka sai ki kwaɓe ta, ki ce kar ki ƙara faɗan wannan kalma. In mahaifiyarki ce aka ce mata haka, za ki ji daɗi? Daga nan yarinya ba za ta ƙara ce miki haka ba. Kawai kowa ya rinka kafa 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 kafa.
Muna godiya. To da fatan an ji, muna godiya, sai dai dama mutane na tambaya wai ke 'yar uwar Farfela ce? Abin nan ɗin nan dama 'yar uwar
'Yar uwata ce, Hassana ta ce.
To ke ce Usaina kenan. To Ramatu Ahmad Kyautu Usainan Farfela.
Eh, ni ce Usaina.
To muna godiya.